Wannan mata ta ɗora tukunya ta sa ruwa, sai ta fifita wuta har yara suka yi bacci. Har yara suka yi bacci. Da gari ya waye, yana zuwa majalisar Annabi Muhammad. Sai Annabi ya ce da shi, ajaba rabbuka, Ubangiji ya yi mamaki da abin da ka aikata jiya. Allah ya ce a gaya ma wannan wanda ya ɗauki baƙuncin baƙon Annabi Muhammad, Allah ya yi mamakin yadda da shi da matarsa.
Tuba da gafara gare ka Allah, gafarta mu, ka zama da jihar Zamfara lafiya. Ya Allah, wannan ɗauke-ɗauke da sace-sace da kashe-kashe mutane da ake yi, laifukan mu ne da hannayen mu suka takalo. Ya Allah, wannan fushi naka ya koma rahama da afuwa. Allah ka bar jihar mu lafiya. Allah ka shirya da shugabanninmu, ka kama hannayensu, ka aza su ga abin da haka so kai yarda da shi. Ya Allah, Allah ka shirya da zuri'o'inmu, ka sa mu gama lafiya. Ya ƙare lafiya, sa abu da za a amfani da shi. Kuma Allah ka jinkirta mana kwanukan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A gurguje, lokaci ya ga, za mu kira mai buɗe taro da addu'a. Za mu kira mai buɗe taro da karatun Alƙur'ani mai girma, Khadija, Malama Khadija.
الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم، وهو الحق من ربهم، كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
To Malama Khadija Lawal, Allah ya saka da alheri. Za mu kira mai jawabin maraba da baki, Malama Hauwa'u Yaƙo, sakatariya ta wannan ƙungiya ta Imwa. Malama Hauwa'u Yaƙo, in kina kusa ki tashi.
الشيخ القاضي أبو بكر صالح زاريا، الشيخ أحمد يعقوب أمير هذه الجماعة، إخوتي في الله، أخواتي في الله، زملائي وسائر إخواننا المسلمين، فنيابة عن لجنة هذا الحفل المبارك أقدم إليكم جزيل شكرنا على تلبيتكم لدعوتنا لتشاركونا في هذه المحاضرة، وأتمنى من الله الجليل الكريم أن يبارك هذه الجماعة، وهي هيئة المبادرة لدعم المسلمات في نيجيريا، وأن يجمع بيننا في خير.
آمين.
إخوتي الكرام، المحاضرنا اليوم لا يحتاج إلى تقديم لشهرته في ولاية كادونا خاصة وفي أنحاء نيجيريا عامة، وأتمنى من الله الجليل الكريم له إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين. وأخيرا أسلم الميكروفون إلى MC لكي نبدأ بما نحن صدده في هذا الصباح إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله. التكبير، التكبير.
Inna lillahi. Kin ji sabuwar wata jaraba. Wai sai ta auri arne dan kawai mata ne. In Allah ya ga dama sai ya shi musulunci. Ran da ya musulunta kuma uku su ce suna son shi, kuma da a ɗaura mai aure. Allah ka gafarta mana. Yar uwa, a gurguje, Siffar mace mumina ta uku ita ce asra'u fil khairat, wato asra fil khairat, masu tsere wurin aikata aikin mene? Alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u, ya kuwa da kuka imani ku yi ruku'i, wasjudu, ku yi sujuda, wa abudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, wa fa'alu khayra la'allakum tuflihuna, ku aikata aikin alkhairi, tabbas za ku rabauta. Duk duniya babu mutanen da Allah ya tura wa annabawa mafi yawa irin Banu Isra'il. Banu Isra'ila su aka tura wa annabawa mafi yawa, domin ba gidan da Allah bai tashi annabi ba, babu gidan da Allah bai tashi annabi ba. To ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila wata rana ya kwanta mafarki, bacci sai mafarki, Allah ya bashi wasu umarni. Umarnin da Allah ya bashi shine yana cikin tafiya zai ga faranti cike da zinari. To idan ya ga faranti cike da zinare, ya tona rami ya binne wannan zinara. Gari na wayewa, wannan annabin Allah ya zo wucewa, kai sai ga faranti cike da zinari. In ke ce bari ki ce bari ki dan samu ko na dan kunna ko ta ce wallahi. Wannan annabi ya tona rami ya binne zinaran nan. Ya yi tafiya mai nisa, yana juyowa kawai sai ga zinaran nan ya fito waje. Ya dawo ya ƙara tona rami wanda ya fi na farko zurfi, ya binne zinare. Ya yi tafiya ba ta kai ta farko ba, juyowa da zai yi sai ƙara ganin zinaren nan ya kuma fitowa. Sai ya dawo ya tona rami mafi tsananin zurfi, sai ya binne wannan zinari. Yana binne shi, juyowar da zai sai ga zinarin nan ya ƙara fitowa. Sai Allah ya ce da shi kad saddaqata ru'ya, ka gasgata mafarki. Bari mu fassara maka wannan mafarkin. Kun san menene wannan zinara? Shi ne aikin alkhairi. Duk yadda kika koya aikin alkhairi sai Allah ya bayyana shi. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce albirru la yubla wa thawru la yunsa wa dayyanu la yamutu fa fa'al ma shi'ta fa in kana khayran fa khayra wa in kana sharran fa sharra kama tadinu tudan. Ɗan uwa, aikin alkhairi bai ɓuya. Ku yawaita aikin alkhairi. Yau ba ga shi mun ci da malama Rabi'atu Sufyan ba, ba mu mata addu'a ba, da Allah aikin alkhairi ce ko na sharri. Ku yi koyi da malama Rabi'atu Sufyan, sai da ta zagaye Najeriya kaf da wannan da'awa. Allah ka gafarta mata. Ce ma in kika yi ran da baki sai an tuna ki, sai an miki addu'a. Ku gaggauta aikin alkhairi, Allah kai mana rahama. Shi yasa Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Da irin wannan masu tsere su yi tsere wurin aikin alkhairi. Kuma aikin alkhairi ko mai kankanta sa kake raina shi ruwa, kan ki raina shi. Hausawa Allah ya mana albarka cikin baiwar da Allah ya malam Bahaushe, sai ya karin magana ki ganta kaman hadisi. Ya ce ɗa na kowa, ku ƙara samun ɗa na kowa bawa. A da a bar shi ne a bawa. A da ɗana ɗanci ne, ɗanci ɗana ne, haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu yar ki uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwar ki uwa ɗaya uba ɗaya, baki sa ɗanta ya laifi ki hukunta shi ba. Sai ki gan a ofishin ƙato da gora ko 'yan sanda, ko ki ji ana jibin litini za su shiga kotu. Uwa ɗaya uba ɗaya. A da ko makwabci zai hukunta ɗanwa, yanzu ba. Allah ka gafarta mana. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da sahabbansa, sai ga wani baƙo ya zo. Baƙon nan ya zo sai ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, ni baƙo ne, ba ni da abin da zan ci, na zo ka ciyar da ni ya Rasulullah. Annabi ya tashi ya shiga cikin gidansa, aka bubbuga, aka bubbuga, Annabi bai samu komai ba. Gidan manzon Allah babu.
Annabi na fitowa sai ya ce wa sahabbai, jama'a ga bakon Annabi Muhammad. Wa zai an san mun bakoncin shi? Ga bakon na jama'a, wane ne zai an san mun bakoncin shi? Nan take sai wani sahabi ya miƙe ya ce, ya Rasulullahi, wannan bako ya dawo hannuna. Mutumin nan ya tashi ya tafi gidansa da bako. Yana zuwa ya ce wa matarsa, kin ga wannan mutumin da muka zo? Ta ce, ya ce bakon Annabi Muhammadu. Ya ce duk yadda za a yi mu ce da shi a gidan nan mu. Ta ce wallahi mai gida, gidan nan ba komai, abin da ya rage abincin yara ne. Ya ce akwai na yaran? Ta ce eh. Ya ce kawo. Ya gani da yaran? Ya ce duk dabarar da za ki yi yaran nan su kwana da yunwa, ya ce wallahi ki, amma dole sai mun ciyar da bakon Annabi Muhammadu. To kin san ku mata, Allah muku hikima, Allah muku Allah ya muku albarka. Ina son ku fa, a ina son mata ne yayi, Allah ya ƙara muku albarka. To yanzu mutum ba dan jahannama ba ne shi ya ce zai san mata. Wanda ya ce zai san mata, mamarsa ta shiga ciki ko bata shiga ba? Matarsa ta shiga ciki ko bata shiga ba? Yarsa ta shiga ciki ko bata shiga ba? Yarsa ta shiga ciki ko bata shiga ba? Kai ɗanwarsa ta shiga ciki ko bata shiga ba? To ni mama na ta rasu, Allah ya gafarta mata. Amma matata Hajiya Jamila, Allah ya ƙara mata albarka. Ai ko dai ita a so mata ko ba ka ba ne? Hajiya Jumse, da turanci nake kiran sunanta, ai ban cika kiranta da larabci ko da Hausa ba, da turanci nake kira ta Jimse. Ku dan fara in ji. Allah ya muku albarka. Ai kai daga kan muna ta san muna zaune lafiya ne da ita, ko ba ku ga alamar muna zaune lafiya ba? Ai da kin ga mutum yana wa'azi yana gumi, to lafiyar sa lau da matar shi. Allah wani yana wa'azi zaka ga rawar sanyi yake, saboda gidan ba lafiya. Allah ka gafarta mana. Wannan mata ta ɗora tukunya ta sa ruwa, sai ta fifita wuta har yara suka yi bacci, har yara suka yi bacci. Da gari ya waye, yana zuwa majalisar Annabi Muhammad, sai Annabi ya ce da shi, ajaba rabbuka, Ubangiji ya yi mamaki da abin da ka aikata jiya. Allah ya ce a gaya ma wannan wanda ya ɗauki baƙuncin baƙon Annabi Muhammad, Allah ya yi mamakin yadda da shi da matarsa suka anshi baƙuncin baƙon Annabi Muhammad. Ke ma haka ake so ki zama, ya ke ‘yar uwa, ki yi koyi da matar wannan sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sifa ta gaba da ake gane mace mumina shine nasihatun sadiqatun. Ki zamto mai nasiha, a wurin nasiha ki zamto mai gaskiya. Wannan da'awar da kuke gani fa wahala da mota. ‘Yar uwa, duk abin da za ki gaya wa mutane a samu kina aikatawa. An ba da labarin wata malama ce ta wa'azi akan ƙarin aure, ce ta wa'azi, ai dole ne sai an ƙara aure, sai mata sun yi haƙuri, wannan ta zauna da mata ɗaya da kishiya ɗaya, wannan da kishiya biyu, wannan da kishiya uku, ita ce ta huɗu. Duk ta gama aka samu wata ustaziya mai kaifin basira, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama ta amsa wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aka fitar da hawa ta rungume ta, tace to dama malama wani jawabi nake so in miki, wallahi wannan wa'azi da kika ya kama kwakwalwata, to dama akwai abin da nake ta ɓoye miki, yau zan bayyana miki shi. Ta ce menene shi? Ta ce dama mun yi aure da mijinki yau shekarar mu 7 a na 8. Wannan malamin da cikin da wa'azi aka ƙara aure sai ta ce ta babu ta suna. Jama'a ta yi amfani da wa'azin da take yi. To nasihatu sadiqatu, ki zamto mai nasiha, kuma a wurin nasiha ki zama mai gaskiya. Kar kina wa'azi akan haƙuri, ke kuma mafadaciya ce. Da Allah jama'a wa'azin nan zai amfani, zai yi tasiri. Kin yi wa'azi akan sadaka, kin zama mai mira, uwar mannawa, uwar marowata, wa'azi zai samu shiga. Akwai wata wallahi duk wanda take dafa shinkafa ta dinga neman bala'i da mutane ke da kar ta samu su shinkafa. Wannan shinkafa da ya kishiyo ta sun zo da din ta buge su, Ɗayan maƙota daga kunta mayu. Ta yi amfani da wa'azin da take yi. Kin zo kin yi nasiha akan ɗa'a da biyayya ga miji, ke kuma kin tattara zanin ki kin dawo da shi biyuwa, kin ciro ran kwanakin kulle kundurin ki, za ku dan bace ke da mijinki. Kin yi amfani da wannan wa'azin? To shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ku yi kira zuwa ga Ubangiji da hikima da wa'azi wanda yake mai kyau. Ya za a yi wa'azin? Allah ce fa zalika fad'u, saboda irin abubuwan da ke faruwa ku kira, ai kira, ai wa'azi, ai nasiha, a fadakar wa sabin kama umarci, ku sami istiqama, ku tsayi kamar yadda aka umarce ku, wala tattabi ahwa'ahum, kar ku soye soyayyen zukatan ku, wa qul amantu bima anzalallahu min kitab, ku ce kun yi imani da abin da aka saukar daga alqur'ani, wa umirtu li a'dila bainakum, aw umarce ni adalci a tsakaninku. Allah ya bayyana wa rabbukum, Allah shi ne Ubangiji na Ubangijinku, lana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin muna gare ku, aikin kuna gare ku, la hujjata bainana wa bainakum, ba wata hujja tsakanin mu da ku. Allah ya jama'u bainana, Allah fa zai tara mu gaba ɗaya, wa ilayhi masir, kuma makowa zuwa ga wata ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Siffa ta gaba, ya tahammalu al-ardh. Siffar da ake gane mace mumina ita ce wacce take iya ɗaukar duk cutar da za a yi mata, duk cutar da za a yi miki, to ki riƙe. Ƴar uwa, wa yake a sa hijabi? Yanzu idan masu sa hijabi suna zuwa sata sai ki daina sawa? Ba kuma an sa ba. Wane ne ya ce a fito da shiga ta addinin musulunci? Idan wata ta yi shiga irin ta ta je ta da ɗana ko ta aikata zina, sai ta ki daina yi, to ki ɗauki duk cutarwar da za a yi. A ɗan lokacin da a ƙasar nan kafin hijabi ya zama gama gari, muna yara lokacin fitowar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, in mata suka sa hijabi sai a turo yara su dinga musu waƙa, tantabarin jahannama, tantabarin jahannama, tantabarin jahannama. An yi lokacin ko ba ba? To yau wanda ke waƙan mamashi tana sawa, ita ba mace ce ba kuma an saba jama'a. Matar shi tana sawa, ita ba mace ce. Ƴarta tana sawa, sunanta shi ke bai wuce ba, ya wuce. Allah ka gafarta mana. Sai abu na gaba, la yakhafuna, la yakhafuna billahi lawmata la'im. Zargin mai zargi, malamin murja, malamin murja, malamin murja, za a yi ta zagin ki, kar ki dame su, kar ki kula su. Wannan aikin da kika ɗauka na Allah, Allah ya taya ki ku. Sakatariya, za a zarge ku, kar ku kula su. Don wa kuke yi? Duk matsayin nan a aikin nan naku kun kai Annabi Muhammadu. An zage ko ba zage ba? An zarge shi ko ba zarge shi ba? An ci mutuncinsa ko ba ci mutuncin shi ba? Ya yi haƙuri ko bai ba? Kuma ku yi haƙuri. Annabi ya zo ya ce ya ayyuhal ladina zila alaihim dhikr, kuma ya ce innaka la majnun, kai mahaukaci. A saurara ya karanta alqur'ani, a ce wani qalu a da su a hala ai wani mafarki ne, bal tarawo ya kira shi bal wa shayar ana ta mawaƙi ne. To duk da da za a muku aikin Allah, kar ku dawo. Allah ya gafarta mana. Abu na gaba, za yi dato sifar da ake gane mace mumina ta zama mai gudun duniya, ta zama mai gudun ne, kuma ba gudun duniya ba ne ba. Ki aika ko ruwan rafi ko ruwan cikin ki sha, ba wanda ya sa ki. In kina da halin shan ruwan randa sha, ruwan famfo sha, fiye wata sha, faro sha, misali sha, suwan wata ki sha abinci.
A bar raba ruwan nan. A bar raba ruwan nan. Sai magana.
Ya ragaji dawo barraba ruwan nan. A takbir, a takbir, a takbir.
Duk wacce ta ƙara magana, in Allah da kafin azumi sai mata kishiya guda biyu ne, ba za a yi ba. Allah ya gafarta mana. Ana so ki zamto mai gudun duniya, kuma gudun duniya bai hana ki sa leshi, bai hana ki sa shadda, bai hana ki sa atamfarki mai tsada. Iyaka da ki sani za ki Allah ƙarin bayani, ya kika yi, ya kika siya, wani irin ɗinki kika yi, da kika sa zuwa kika gani, duk za ki Allah ƙarin bayani. Saboda haka ba gudun duniya ba ne ki kasa tuwo a gaba wata shida kina ɗiban ɗumame da safe na wuka, ki ci tuwo da a ba gudun duniya ba ne. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. Ba wanda ya hana kawar Allah wanda Allah bai raba bayan tare da ba ya fara da cin abinci. To sai ya nuna ba ba da da azwajihinna, ki zanto mai biyayya ga mijinki. Saboda ki nuna mai da'a ce ga mijinta. Bari ba ku wani labari, ɗalibar mace masifaffiya yar bala'i. To idan abin ya motsa, ta bakin wata waƙa abin ya motsa, idan masifa ta motsa, to mijin sai ya kirawo malamai a shigo gidan a yi mata nasiha. Da Allah kowa ta saurara ta kuma kalle ni. Ranar da bala'i ya motsa, ta tattaro zanin ta dawo da shi gwiwa, ta cire ɗan kwali aka ɗaura a kunkuru. Mijin tun da ya ga jikin ya motsa sai ya kirawo. Mun shigo gidan da ɗalibar mace fa, kin ganta sai rawa take, tana ta girgiza, tana ta girgiza, tana ta girgiza. Ni da ban ce mata komai ba. Na kalle mijin na ce ya aka yi? Mijin ya bani labari. Sai na ce to ina haɗa ka da Allah, don girman Allah ka yafe mata, ka yi haƙuri. Ya ce malam na yafe mata. To wani ta a matsayin ta sauko ne, a matsayin ta sauko ne shine aka ɗauki wani ɓangare ko bango ne ta buga ko ne ta buga. Ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ko lafiya wani na cin darajar wani. In bacin su malam sun shigo gidan nan yau da kafin da ake cin cikin jaraba. Na ce bala ka ji jaraba ba har da wani jirgin jaraba. Na ce tab ija, a shekara ba har da jirgin ta. Allah ka gafarta mana. Matsalar da ke faruwa ga iyayen mu tsofaffin nan, haka ne baba, wani za ki samu shekara ta 50 da mijinta, shekara nawa, wata 60, bai taɓa sakin ta ba. Haka ne baba? Labarin mata da bata je ta ce ba da tashi dan girman Allah ba da ki ba ta ba taɓa sakin ta ba. Kai baba barka, ba taɓa sakin ki ba. Annabir baba kin ya ce, amma wajen da ka san akuya a sake ta a unguwar saman farko, idan ta fito ta tafi wani unguwar gana wuce aure a kuma sako ta lokacin akuya sai ta tafi na ya shi gari da kuma aure ta wuce da uku ta tafi cikin an sako ta kuma ta je ta ga wani mai ɗan dama ma ta aure shi, nan ma an sako ta, ta koma hanka. To ta ga gaba gaba sai da kuwa a cikin gaba. To ta ga gaba hanka me ya rage? An yi kura. Allah ke mana gafara. Ga su nan ya yar bawa, idan ta rubuta wa saurayi wasiƙa za ki ɗauka professor ne ya rubuta. Da ganka har na ƙoshi, kuma matsiya ce ba ta ci komai ba, yunwa take yi wata ta ƙoshi. Amma da an yi auren yadda ka san an kunna wuta da auduga, kamar da ina auren ke tafiya. Allah ka gafarta mana. Sai ta gaba murabbiya ce ga auladihinna. Babu akwai kyauta mai tsoka zan miki yanzu Allah ya yarda. Kai ƙara mata kafara. Ai wannan abin daɗi ne, tsohuwar irin na cewa ta wasu ta ba, ai an mata murna. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Haka ake so. Da Allah jama'a rashin sakin nata haƙuri ne ko da yayi. Ba saba da mijin nata da ta yi haƙuri ya zama ga shi ta yi ta alfahari ba. To za a ce kuma wacce ba taɓa sakin ta maza ba za ta fita ba ko sai dai ba a nan kabarin suke ba. Wata matsakar wani ya sake ta. Kowa na bacci ita wani Ciwon na motsa lokacin akwai mata da na sani an sake ta a bayi, ga wani kashi ga saki, ga wani kashi ga saki, double major ne wani course, wani course double major, wani ke kira ɗin double major. Allah ya gafarta mana. Tarbiyyar ƙarami ko alama ce ta da imani. To yadda yayi mata sai dai Allah ya ce Allah da zina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya kuma da kuka imani ku tsere da kawo ku tsere da iyalanku daga shiga wuta. Ga iyalanku ga wasu tsofaffin nan gaba. A da da ciwon daji ba a kiran sunan shi. Ko ba haka ba ne? Sai ana wannan abu. Saboda tsabar tarbiyya. Ɗan kankare idan ya kama mace ba a kiran ta ɗan kankare. Saboda ya ce tana wannan abu ne. Mu kuma wani ne. Wata rana ina yaro na ƙori. Allah ya gama mahaifiya ta Allah ya gafarta mata. Allah ya saka ta aljanna. Aka ce za ta fita saboda baki. A gwamnati idan suka ga ciwon kai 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 shi ke da kawai ta shekara. Ai wani da mutum musulunci ko akwai da ƙarya ne, amma akwai ƴan gwamnati akwai ne. To za ko ciwon da ke da abin da ya dace sai ya iya cewa wanda ba tare da wani ya sani ba. Allah ta gafarta mana. To wannan tarbiyya ta ya amana ta Allah ya dora a kan ku, dole sai kun tsare tarbiyyar yayan ku. To ga kuma lokaci na ta hararar mu, na so dan fara da bayani kuma ga ni kan hanya, kuma kun ga yadda jihar ku take. In har za a tafi makaranta a sunkuci ɗalibai, to kun ga sai Allah zai kiyaye, Allah ya tsare. A takbir, a takbir, a takbir. Kun ga ina so in dan daɗe a duniya ko da shekara 80 nan gaba in ƙara saboda wa'azi, saboda wa'azi. Ko za ku so da za ku so da ake ko a je a kan ke, to kun ga kamata ce na tafi gida da wuri. Daga ƙarshe Allah ya tabbatar da jihar Zamfara lafiya, Allah ya tabbatar da garin Zamfara lafiya, lokacin jami'ar jihar Zamfara Allah ya tabbatar da su lafiya, arewacin Najeriya Allah ya tabbatar da su lafiya, Najeriya karan kanta Allah ka zauna da mu lafiya, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Muna roƙon Allah shugaban ƙasarmu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi ma ya ji tsoron Allah, amanar da Allah ya ɗora masa da ba su ikon saukewa. Duk da ba wani shi ke ba, ya zai mara rana. Tinubu ya samu wa dukkan tare lo idan ƙwaya da Allah ya ai ba da ba ƙasar ko ba ba ita. Nan ne shigo da Zamfara na ga mata rogo sai da wani Isra'ila. Sai da wani ake mota mota. Allah ka ciyar da mu. Allah ka sa mu gama lafiya. Malaman mu da Allah ya kama hannunku. Allah ya sa muku gudunmuwa yadda kuke wannan taro, Ubangiji Allah ya tara mu gidan aljanna. Allah ya mu samu ta cikin yawan jikin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salihu Zari kenan wanda ya gabatar da wannan makala a wannan wuri mai albarka. Kuma wannan gayyata na sai da an kai da kawo tsakanin ita malama Murja da ajiya da sauran yan uwa, an ta magana da malam da Allah ya taimake mu jiya da kuma jiya ba. Domin an tsaya bisa hanyar zuwa Gombe, yanzu in ya bar Zamfara zai je Kano ya ɗaya rai ya kama hanya yana da gayyata a Gombe State. So muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Zan sa a kira ta shugaban ƙungiya domin ta yi jawabin ta.
Hanya satan mutane.
To, malam yana uzuri ba lokaci.
Satan mutane.
Za mu kira shugaban ƙungiya ta wannan IMWAN, Hajiya Murja Ibrahim Dan Madami, sai ta zo ta gabatar da jawabinta.
Billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, malaminmu, musamman babban malaminmu Sheikh Alkali Salihu Zaria.
Abubakar Salihu Zaria.
To, Alkali Abubakar Salihu Zaria, wanda ya yi tattaki tun daga jihar Kaduna ya zo nan Zamfara domin gabatar da muhadara ga 'yan uwa mata. Muna godiya, Ubangiji Allah ya sa albarka kuma ya mai da kai lafiya. Bayan haka, a gurguje saboda lokaci ba zan ce wani abu ba da yawa game da zan yi bayani game da kafuwar wannan ƙungiya tamu. A cikin ayyukanta a wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya, domin ƙungiya ce wadda take da wakilci daga jihohi 19 haɗi da Abuja babban birnin tarayya. A taƙaice dai wannan ƙungiya tamu ta kafu ne a wannan jiha tsawon shekaru 10, kuma da kaɗan daga cikin ayyukanta. Kula da marayu wanda ya shafi ba su tallafi na abinci da sutura da kuma kuɗin ɗinki.
A takbir.
Sai na biyu, taimakawa marasa ƙarfi. Sai na uku, ziyartar asibitoci da gidan marayu da kuma gidan gyara hali da kai musu tallafi da abin da Allah ya hore mana. Sai na huɗu, shirya laccoci gami da wayar da kai ga 'yan uwa mata, wanda haka yana faruwa ne lokaci-lokaci in Allah ya yarda. Wannan a taƙaice kenan na kaɗan daga cikin waɗannan abubuwan da ƙungiyarmu take yi. A ƙarshe kuma ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan aiki da Allah ya ba mu ikon gudanarwa cikin nasara. Kuma a madadin wannan ƙungiya muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma muna miƙa godiya ga malam. Allah Ubangiji ya mai da shi lafiya, ya saka mishi da alhairi. Allah ya sa cikin mizanin shi na alhairi. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da kuma amsa gayyatar mu da kuka yi. Allah ya saka muku da alhairi. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode sosai.
Ta jawabin Birnin Magaji, Allah ya saka da alkhairi. Za mu kira mai jawabin godiya, Malama Maimuna Guru.
Haɗe da rufe taro da addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kawo mana wannan lokaci. Kuma ina roƙon Allah ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah ya sa mana shi da mizanin lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.
To Malama Maimunatu, Allah ya saka da alkhairi.
Wanda duk ya ji labarin abin da ya faru sanadiyar kan wannan ƙungiya zai tausaya. Ta ce marayu ne ta samu sun fara harkar biyar maza mata ne, ta yi converting ɗinsu, ta taimaki mahaifiyarsu, sai ta ga to ya kamata ta ƙungiyar taimakon su. Ba taɓa haihuwa ba, kuma kullum tana aikin gwamnati, kullum cikin yawon da'awa, harkar marayu, harkar musuluntarwa shi a aikinta. Tana bisa wannan aiki, wallahi ta yi accident za ta je Maiduguri ta rasu.
Yola, Yola.
Yola da Alƙur'ani rubuce ga hannunta. Wanda nake magana da shi ba ta samu ya ce wallahi da ana kawo ta asibiti in ka ga yadda gawar ta take da cikin natsuwa da ni, ya ce ba ta tagayyar ba, fuskar ta kamar abu da ce wallahi BBC da kansu suke cewa suna posting na rasuwar manyan mutane, amma cikin awa guda da sun kai posting ɗinta sama da mutum 50,000 mata addu'a da mutane sun san ta. So wannan aiki, meeting ɗinmu na ƙarshe akwai Malama Aisha da malama da ta yi godiya ne a Kaduna, take ce min, nake ce mata, malama ban san in kin mutu ƙungiyar nan ta wata ce min, Malam Ahmad, in ƙungiya ta mutu ko Allah zai tambaya. Yanzu ma ashe daga cikin wasiyar da ta yi ta ce don Allah gidanta saboda akwai marayu, don girman Allah gidanta a bashi zan cibiyar marayu ko a sai ma marayu shi a sai da kuɗi don Allah ga a bari. Yanzu labarin ma da yake samu a Kaduna, wani bawan Allah ya ranta kuɗi a ba magadanta don ta yi wasiya. Gidan yanzu haka yana nan ne ba a yi da ba da gidan da ita ƙungiya ba domin ta mallaki gidan. Saboda muna roƙo ko mu ko wasu Allah ka ba ni iko ya biya domin gidan ne ya ci gaba da zama. In ka je gidan Malama Rabi'atu za ka iska sama da yaro 10 tsakanin mace da namiji.
Wasu ma uwan su zane sun baro. Wallahi duk yadda ka baya da discipline sai ka ce namiji ce. In ka ga yaro ya makaranta za a ci. In ka ga yadda take hidima da raya da yara da marayu. Ta faɗa min, malam, ina ɗaukar zinari na in sai in yi taron marayu don ɗai in ji ta hijin. Ta ce shi yasa aka ban guzuri na duk shekara ina ta aikin haji ban su komi. Littafanta da ɗaki kowa gani sun fi na miliyan 3 wallahi. Ta rubuta waƙafi ne. To ba san mu da gamu da zuri'a gamu to mu yi koyi da irin wannan. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. In ka ji an baka labarin wani, kai ma ka yi ƙoƙari ka yi koyi shi. Wannan ƙungiya tun da muka ɗauko ta, Allah ya sani irin kuɗi da muke ta rintimawa domin wannan aiki. Tun muna yi da maraya 40, ga sunan matan nan da kake gani malam, wallahi da ƙoƙarin gwiwar su da mazajen su. Akwai shekarar na san Allah da muka yi lissafi muka kusan miliyan 3 da na a wurin tsakanin ba marayu abinci da sutura. In ba gwamnati ba, ban dai wata ƙungiya irin yadda waɗannan matan suke haɗa a ba da abinci da kuɗin ɗinki a tallafa da asibiti da harkar magani. Yanzu ba cikin wannan aiki ana cikin wannan shirin taron aka ga wani yaro da matsalar rashin lafiya, cikin kuɗin shirya wannan taron aka ce aka biya mai harkar magani. Kuma da ɗan taro sisi da abin da suke bawa da abin da ba suke ba da abin da mu da an jagorori muke ɗan rirriƙa musu a samu. Kuma kamala ina roƙon addu'a ta musamman ga waɗannan mata da mazajensu da masu taimakawa ta wani ɓangare daban-daban. Wallahi muna alfahari da waɗannan mata ne wannan kuma ƙungiyar wannan yan ƙungiya ce ta Allah ba ta siyasa ba. Ku buɗe ƙungiyar kowa ya shiga, duk wanda ke da niyyar shiga ku ba shi kuma ya cika. Kuma wannan hijabi na shi tun da shekara 3 su canza, saboda ranar na ga wata shi kaso tudo na sha mai yarbawa, to don Allah a canza shi. Ko ba haka bane ba a abin nan. Muna godiya da wannan ziyara malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma akwai uwayen ƙungiyar nan irin magajin sabon garin Gusau, ina son zaka je ka mai godiya irin ƙoƙari tun da aka fara wannan aiki ko shekara 10, duk shekara Allah sai ya bada kayan mutum 30 da abinci.
A takbir.
Akwai uban ƙungiyar nan wanda shi ba wannan ƙungiya, na san ko taro za a ce shi ke ɗaukar nauyin lokaci ne matara sakin Zamfara, kuma ya samu ibtila'i na gobara, mai addu'a shi ma Allah ka warkar da shi, ci gaba da waɗannan ayyuka na alkhairi. Ina miƙa godiya ga waɗannan mata da ƴaƴanku, wannan hidima da kuke marayu Allah ka saka muku da alkhairi. Allah ka saka muku da alkhairi. Malam ayin godiya gare su kamin ita malama Hadiza ta zo ta yi addu'a.
Ya mai tarin albarka. ‘Yar uwa malama Rabi'a ta Sufyan, ƙarshen ta yayi kyau, muna kyautata mata zato ga Allah, kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗayan ku. Allah ya muku albarka. Allah ya dukiyar ku albarka. Allah ya mazajen ku albarka. Allah ya ƴaƴan ku albarka. Duk wacce take da budurwa a gabanta, Allah ya sa ba ta auren da ita. Duk wanda take da saurayi a gabanta, Allah ya sa ba ta auren da shi. Ya Allah, ƴaƴanmu da suke zana jarabawa, Allah ya sa su ci. Ya Allah, waɗanda suke neman aiki, Allah ya ba su. Wace ce za ta rufe mana da addu'a? Malama Hadiza, bismillah.
Da a watan sabo.
Kamin a rufe taro da addu'a, kamar yadda malam ya ce akwai fom na ƙungiya. Ƙungiya buɗe take, duk mai niyyar shiga, fom 500 za ki sayi a ciki a tambayi a tuntuɓi shugaban ƙungiya Murja Ɗan Madami, ko kuma sakatariyar ƙungiya Malama Hauwa'u Yako, ko kuma a abun na a tuntuɓi PRO Aisha Hamisu. Sannan maganar hijabi, mun canza hijabi na ƙungiya.
صلوا على النبي الكريم. كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوم، واجعل تفرقنا تفرقا مغفور، واجعلنا للمتقين إماما. Ban tsaya saboda sanacin.